بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Na'am.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilayk litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allah madaukakin sarki ya ce alif da lam da ra. Allah shi ya fi sanin me yake nufi da alif da lam da ra a nan, kamar yadda ya maimaita irinsu a sauran wurare da ake ce musu hurufun muqatta'a liddilalati ko littanbihi ala ijazil Qur'an. Allah madaukakin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilai, wannan littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka da manufar litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka fitar da mutane daga cikin duffai zuwa haske, bi idni rabbihim, da umarnin ubangijinsu akan kai musu hakan, da izininsa kuma kake hakan, ila siratil azizil hamid, zuwa tafarkin Allah wanda shine ya gagari kowa, ya buwayi komi, alhamid kuma shine abun godiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan littafi ne da muka saukar a gare ka, shine kitab. Allah ya fara shi da nakira saboda ya nuna matsayin Alƙur'ani, ba sai ya ce alkitab ba saboda kowa ya san shi. Galibi abinda ba a sani ba ne ake ba shi nakira, amma wanda aka sani da sai a sa masa al'alif wal lam. Amma don ya nuna maka shaharar Alƙur'ani kawai sai ce kitabun, ba sai ce alkitabun ladhi anzalna ilaika ba. Kitabun anzalnahu ilaika, littafi ne wannan, sai zama kitabun ɗin nan khabar ne na mubtada mahzuf, hadha kitabun anzalnahu ilaika, wannan littafi ne da muka saukar gare ka. Wannan Alƙur'ani ya cika da albarka, ya cika da matsayi, ya cika da daraja, da yasa Allah Maɗaukakin sarki in ya zo buɗe sura sai ya fara da kirari wa Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani ya kai yayi wa kansa kirari. Shine littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi, kasancewar Allah ya saukar da shi littafi mafi kowane littafi daraja, ya saukar da shi akan annabin da ya fi kowa daraja, ya saukar da shi a cikin daren da ya fi kowanne daraja, a cikin watan da ya fi kowanne daraja, ya saukar da shi akan al'ummar da ta fi kowa daraja, kuma ya saukar da shi da saƙon da ya fi kowane saƙo daraja. Allah Maɗaukakin sarki shine cikan daraja gaba ɗaya, shine Siratul Azizil Hamid, kuma ya saukar da Alƙur'ani mafi daraja. Wannan Alƙur'ani babu wani littafin da ya kai shi daraja da albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak wa hadha dhikrun mubarak anzalna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce littafi ne mai albarka kuma mai daraja, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innahu lakitabun aziz, littafi ne maɗaukaki. Allah ya masa kirari da cewa majid ne, wal qur'anil majid. Allah ya masa kirari da cewa shi karim ne, innahu laqur'anun karim. Allah ya masa kirari da cewa wato mubin ne, bilisanin arabiyyin mubin, kitabun mubin. Don haka wannan Alƙur'ani darajarsa da ɗaukakarsa da matsayinsa shi yasa Allah ya fara buɗe wannan sura da yi masa kirari, kamar yadda ya a cikin waɗansu surorin da muka karanta a cikin farkon Suratul Ra'ad, muka ba da misalai da su, ba sai mun maimaita ba ana. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya zo saukar da shi saboda darajarsa, sai Allah ya sa wanda zai kawo shi shi fi kowa daraja, shine mala'ika Jibril. Nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbik.
Wanda yake saukar maka da shi, shi yafi kowa daraja a cikin mala'iku. Ala qalbika, akan zuciyar da tafi kowace daraja a duniya, ita ce zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Litakuna minal munzirin, don kai wa'azi wa waɗansu waɗanda su kuma su suka fi kowa daraja a duniya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuma da aka zo saukar da shi, sai aka saukar da shi shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikin Ramadanan kuma sai aka zaɓi daren da yafi kowanne a duniya, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan duk saboda darajar Alqur'ani, Allah madaukakin sarki ya masa wannan kirari, kitabun anzalnahu ilaik litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka fitar da mutane da wannan Alqur'anin da wa'azi da shi da shiriyarsa daga duffai zuwa haske. Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani, kamar yadda wani cikin magabata Alwakidi yake cewa, duk inda ka ji az-zulumatu da an-nur a cikin Alqur'ani, yana magana akan al-kufr wal iman ko ashirku wat tauhid, sai wurin ɗaya ne kadai, shi da kadai wanda yake magana akan asalin duhu da kuma haske. Amma duk inda ka ji duhu da haske a irin nan, to ana magana ne akan duhu da haske na duhun kafirci da kuma hasken imani. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wato dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske. Duk inda ka ji a cikin irin wannan, ana nufi zulumatul kufur zuwa nurul iman. Shi yasa zaka ga an sa zulumat a matsayin jam'i, saboda shi yana da yawa, hanyoyin kafirci da yawa, amma hanyar imani hanya ɗaya ce. Shi yasa zaka ji an ce az-zulumat wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum, amma hanyar Allah wa anna hadha sirati, shi yasa shi zai zama nur ƙwaya ɗaya, amma az-zulumat su suna da yawa. Amma na farkon suratu Al-An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Wannan khalaqa adh-dhulumati wan nur kenan, ma'anarsa shine Allah ya halicci haske da muke gani, hasken yini, wan nur, da kuma duhun dare. Wannan shine inda ya zo a cikin Alqur'ani da ma'anan rana da duhu. Amma duk sauran in ya zo ana nufi haske na imani da kuma duhu irin na kafirci, haske na ilimi da duhu irin na jahilci, haske na tauhidi da kuma duhu na shirka. Duk abin da ba hanyar Allah ba ce duhu ne, duk abin da kuma yake hanyar Allah haske ne. Allahu nuru samawati wal ard. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, sunnarsa haske ne, Alqur'ani haske ne, shiriyar Allah haske ne. Duk abin da ba wannan ba kuma hanyar shaidan duhu ne. A nan duniya duhu ne, in an mutu ma duhu ne, cikin wuta ma duhu ne, ba haske ba ne. Kar ka ɗauka wuta saboda a nan duniya kaga wuta ana haske da ita. A'a, ita a can lahira in kaga in aka shiga cikin ta duhu ne, ba haske, kuma ga wuta tana ci. Wannan shine bambancin wato az-zulumat da kuma an-nur. Shi yasa Allah ya ce, am hal tastawi dhulumatu wan nur, kana tsammani duhu da haske za su zama iri ɗaya? Wa ma yastawi dhulumatu wala nur wala dhulumatu wala nur. Allah ya ce da duhu da haske ba za su taba zama iri ɗaya ba. To shi yasa Allah ya ce ka fitar da mutane daga cikin dufai na kafirci da shirka da jahilci, ka kuma shigar da su zuwa haske na imani da tauhidi da sunna da kuma ilimi da wayewa da fahimta. Bi izni rabbihim, ai bi amri rabbihim, da izinin ubangijinsu. Izini a nan ba yana nufi ya ba da izini ba, yayi umarni. Shine ma'anan tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim, ai bi amri rabbihim min kulli amr. Don haka da izinin Ubangijinka, wa adinat li rabbiha wa huqqat, ta karɓi umarni a wurin ubangijinta.
Ila siratil aziz hamid, zuwa ga hanyar Allah, wanda Allah ɗin shine al-aziz al-hamid,